To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya masu kallonmu. To, ga mu dai a filin wasa da ke birnin Shehun jihar Sokoto ranar wannan ajo na kaddara autan ɗan Bunza. To masu kan ayya ayya ayya! Ya masu kallonmu, wallahi kunnarun kola dai ya hallaka wato shagon kaddara na ɓangaren Jamus.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo.
Ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin shagon Uzairin Jamus da kuma dogon bahagon Tabara. Mai jan wandon shine dogon bahagon Tabaran daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma mai baƙin wandon shine wato shagon bahagon Uzairin daga ɓangaren Jamus. To ga dai wannan wasa nan ana kowa yana awo. To kamar dai dan ba ma biyu ake yi, amma dai wancan an fara bugawa na dogon bahagon Tabaran da kuma shagon bahagon Uzairin. To ayya! Ya masu kallon mu, wallahi wato bakon Jamus ɗin dai na ga alamar wallahi. To kamar dai shagon garkuwan kurma ne wannan kisan. To autan mai barandami kenan shine wannan kisa gashi nan na ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallon mu, ga tawagar dai Gurmaɗa nan sun fito, na gano bahagon Buma, ga bahagon Umarun Gurmaɗa nan, nan kuma garkuwan kurma ne ya kawo gari, ga su shagon ɗan ƙwairo nan wanda ake wa lakabi da ɗan kaɗan mai yaji, ga su na Aisha nan, ga kuma baƙin kare nan, ga bahagon Buma masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma ya haɗu tsakanin bahagon wato shagon bahagon Fala da kuma wani dogon Gurmaɗa. To masu kallon mu, shagon bahagon Falan dai shine mai gajeren wando da suma a kansa gajere-gajere daga ɓangaren Jamus, shi kuma dogon Gurmaɗan shine daga ɓangaren ɗan Gurmaɗan nan taimaka. To masu kallon mu, shagon lagwanin Gurmaɗa kenan. To gashi nan ana bakacen 'yan banza. To shagon bahagon Falan ya farmake shi, amma dai shagon lagwanin Gurmaɗan ya cinye.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Shagon Bahagon Falan da shi da lagwanin Gurmaɗa. To lagwanin Gurmaɗan ya farmake shi shi ma. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, da dukkan alamu kowa ya ji kowa. To shagon Bahagon Fala. Shagon ba sun yi a tare wallahi da shi da lagwanin Gurmaɗan. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu. To ɗan gado kenan, ɗan Bahagon Washa, ranar wannan biki na karamawa na ajo da shi da kaddara autan ɗan Bunza. Ga kuma kaddarar autan ɗan Bunzan nan shi ma an ɗauko waƙarsa masu kallonmu. To ana dan ba dai za mu koma. To ciyaman na kudu kenan na Sokoto na ɓangaren kudu, Bukar ɗan Kaduna kenan, gashi nan shi ma yana yi wa kaddara autan ɗan Bunzan liƙi bacin ya yi wa shi Bahagon Washen wato liƙi. Masu kallonmu, kaddara autan ɗan Bunzan kenan masu kallonmu. Masu kallonmu, ga nan kuma ana wani ƙazamin dambe shi ma, wato can dogon Alasan ne da kuma wato bakon Gurmaɗa. Ga dai wannan wasa nan, wallahi wancan ya fi ayya ya masu kallonmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallonmu, subhana kaluquna, subhana raziquna. Masu kallonmu, wallahi gwanin Alhaji Inusa mai agogon dai ya hallaka baƙon Gurmaɗan masu kallonmu, wallahi ya hallaka ɗan yalan Gurmaɗan, gashi nan an kikime shi ya ma kasa tafiya har yanzu masu kallonmu, wallahi ya halaka shi. Dogon Alasan ya kai shi lahira, ya gano ana ɗan wake.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro, yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya ka.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takkiya ka koma dama.
Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukaci na yamma gari ni rigima ara dumai ɗime ko ma mutuwa ina ruwan ki da.
Nan ma kuma ana ci gaba da fafatawa tsakanin lagwanin Gurmaɗa wato da kuma shagon Bagon Fala. Wallahi shagon Bagon Falan ya sa ya zabga da gudu shi ma.
Alhaji Sabiru Sada, Alhaji Sabiru, ina kash an kari, ina kash an kari, ina Bello Wanka yayi, ina ce abu mai goma na, ina tiri wantiri, ina Adam Makera, ina Aliyu Gwandu ba na Sanau. Ƙarya yaro ya sha bai yi kamar ba ba hawawa ina kiwa. Ƙarya yaro ya sha, ƙarya yaro ya sha, an wi kukan kura mai kura gare kuma sawa ka gane talau talau kamar zai tsinke. Ashe ƙaramin jiki ka ja mare ni ƙato kawai ya ja maka ne wahala maƙeƙaci bayan su Alhaji Jabiru Sada. Ƙarya yaro ya sha bai yi kamar ba wai ko ka kwanta tsohon ta kai ka.
To masu kallon mu, Bahagon Umarin Gurmaɗa kenan, tawagar Alhaji Yahaya Ibn Yusuf Kash Ankari, uban Amir da Amira, ciyaman na Gurmaɗa na ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Ga yaron naka nan, Bahagon Umarin Gurmaɗan mai ido wagara wagara masu kallon mu.
Ba a kama suna bago. Haba bawa na ji Hausawa na Garba sun waɗi sun ƙara. In ruwa sun nisa na san amali ke jawo su. Na koma na baka ba bago. Ƙarya ƙorama ta kai ruwa na gulbi.
To Bahagon Umarin Gurmaɗa masu kallon mu, rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Masu kallon mu, Bahagon Washa kenan, wannan biki da ake yi na karramawa na ajo da shi da ƙaddarar autan ɗan Bunzan. Masu kallon mu, gashi na tsakiyar masoya, wato ana musu wannan biki na karramawa na ajo yau Asabar, wato 18 ga watan 10 shekara ta 2025. Alkawarin da aka yi na manyan damban da za a yi yadda za ta kasance jiya, to yau gashi nan an fara. Garkuwan Kurma da shi da wato Bahagon Ramadan. Masu kallonmu, mai yalan bezar dai shine Garkuwan Kurman daga ɓangaren Gurmaɗa, mai koriya bezar kuma shine Bahagon Ramadan ɗin daga ɓangaren wato Jamus, arewa kenan. Ga dai wannan wasa nan tsakanin Alhaji wato Nasiru Wamboyi da shi da Alhaji Baban Dr. Alhaji Baban Gida na ciyaman na Gurmaɗa na jihar wato Katsina. In mun koma Katsina kenan. Nan kuma Alhaji Hali Kwastan ne da shi da wato Alhaji Abubakar Kalambaina, ko kuma in ce muku Alhaji Inusa Mai Agogo da shi da Alhaji Sani Germany. To tawagar Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari kenan ake fafatawa na Gurmaɗa na ƙasar Najeriya da shi da Alhaji Gamba Baba na 'yan kuzo na Jamus na ƙasar Najeriya. Wato shugabanni ne na wayannan ɓangarori suke fafatawa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, bagon wato Garkuwan Kurman kamar ya kai Bagon Ramadan ɗin nan, wato ya kai shi bakin iyaka.
Wata matsala idan aka aiko sako.
To masu kallon mu, Bahagon Ramadan ya buɗe mai wuta. Bahagon Ramadan wallahi ya farmaki Garkuwan Kurman, amma Garkuwan Kurman ya ce ina masu to Garkuwan Kurman ya zabga mai hannu, wallahi Bahagon Ramadan ɗin ya cinye. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan shi ma ya farmake shi, amma Garkuwan Kurman ya ce ba yanzu ba. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu, Bahagon Ramadan wallahi ya ƙara zabga mai hannu, sai dai Garkuwan Kurman ya cinye.
To saƙon nan kaddara za a ba.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Bahagon Ramadan wallahi yana Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan again.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Bahagon Ramadan again. Wallahi garkuwar kurman shi ma ya farmake shi. Wallahi to masu kallon mu.
Cikin dambe
To ga dai wannan wasa nan, garkuwar kurman ya kai shi bakin iyaka. To masu kallon mu.
Kada buga, ba buga. Idan ka diba lokacin ka ya minti 3.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Ayya! Ya masu kallon mu, subhana kalukuna, subhana razuquna. Masu kallon mu, Sufi Ibrahima wa Musa. Masu kallon mu, wallahi garkuwar kurman dai ya hallaka Bahagon Ramadan din. Masu kallon mu, wallahi Alhaji Abinu Yusuf Kash Ankari ya shege wato Alhaji Gamba Baba na 'yan kuzo, ko kuma Abubakar Kalambaina ya kashe wato Alhaji Ali Kwastan, ko kuma wato Bashir FKD ya kashe mai girma Yariman Hiliya, ko kuma Alhaji Babangida na jihar Katsina ciyaman na Gurmada ya kashe Alhaji Nasiru Wamboyi, ko kuma wato Baba Abu Sa'adu Mai Nato ya kashe wato Oga Banye, ko kuma Gamba Marafa ya wato Alhaji Sani Mai Gora ya kashe Gamba Marafa. Masu kallon
Lo halama ba biɗo goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri, ba tuno batun shago ba da ado mai hagun mai da mai hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukaci na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama da abdu sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san alikanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda
Masu kallon mu, wallahi garkuwar kurma dai ya hallaka Bahagon Ramadan din, sai da ya aika shi lahira ya gano ana dan wake ranar wannan biki na karamawa na ajo wanda ake wa Bahagon Washan da kuma wato kaddara autan dan bunzan. Masu kallon mu, Alhaji Bashir operation manager, yaran nan naka da kai da Yusuf Yalo da Agago, wallahi ya yi barna a birnin Shehun jihar.
Kuɗi ne wanda Amin Makera daga Abuja ya ce a ba Bahago Washa. Ya Bahago Washa, Amin Makera, Bahago Washa yana godiya. Ina Bahago Umaru?
To masu kallon mu, kun ji abinda Ahmed Makera ya kawo sako ga President Tambuwal nan, ya ba da wannan sako da wato a bawa shi Bahagon Washa. Masu kallon mu.
Ahmed Makera daga Abuja, idan guru ma ɗaya ce ga ta baka.
To shi ma dai Bahagon Umarin again, wato Ahmed Makeran ya ba da wannan sako shi ma a bawa Bahagon Umarin guru ma dan. Masu kallon mu, masu kallon mu, dan gado dan Bahagon Washen kenan da kuma kaddara autan dan bunzan. To shi ma kaddaran ga sako nan.
10,000. To, eh, to, duka, menene sako? Ina so masu YouTube. Ya aiko sako na ₦50,000 wace a ba Bahagon Washa saboda ƙoƙari ne. Bahagon Washa, alƙali mai gidana ya baka ₦50,000. A sa aljihu, a sa aljihu. Na biyu, Ɗanladi mai YouTube masu kallon ya ce ga 5,000 saboda ƙoƙarinka.
To muna godiya.
Naira 5,000 in ji biki shi ya sarauta ka sarkin yaƙin tashi hankali ina jimash kai ma ga.
To masu kallon mu.
Ƙungiyar ta Sokoto ta baba hagon washa ₦100,000.
To masu kallon mu, Ciyaman Aminu Fansi kenan da sarkin yaƙin Gurmaɗa na Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari sun kawo gudunmawa, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ma Allah ya saka mana da alkhairi masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wasa nan ya haɗu shi ma a gen tsakanin Dogon Magaji da kuma Bahagon Manca. Mai yalan bezar dai shine Dogon Magajin daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma mai koriyar bezar dai shine Bahagon Mancan daga ɓangaren Jamus. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan, wallahi Bahagon Manca ya rukume shi, wallahi ya makalkale shi, gashi nan an saki juna. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Kun dai ji abin da President Tambola yake gaya wa shi alƙalin wasan masu kallon mu.
Ya tsaya kusa mana. In yanzu wani ya ɗan mutum sai a ce faɗa ne.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Gane kayan abin da za ka yi. In bai iya shi a ce mana.
To ga dai wannan wasa nan.
Da rabiya bai iya nuna ya ƙarya. To, kai, ba a ba da canji.
Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Wallahi Bahagon Mancan ya farmaki Dogon Magajin, sai dai Dogon Magajin ya janye bai same shi ba. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ga ka da mabusa ga bakin ka kana sabon musa ka ga baki in za ka shiga. Mai da mabusa ka ga baki da fari.
To ga dai wannan wasa nan.
Shi babu mabusa.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
Ita mabusa ita ka indicating a tsaya ko ka tsaya. Ai kullum ina Malam Umar a sha ruwa, ba mu da lokaci ba. Ya ce yau ba ni zuwa.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa haɗari na biyu masu kallon mu, tsakanin dai shi wato Bahagon Mancan da kuma Dogon Magajin Gurmaɗan masu kallon mu.
Ya ce ga ₦20,000 nan a baka.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, Bahagon Mancan again, wallahi ga shi ka dan gyara, ka dinga dan gyara abun nan ya haƙuri. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To alƙalin wasa dai ya raba wannan wasa sakamakon babu lokaci, kuma akwai sauran wasa.
Na wannan gida ba gurma ɗin ne, amma duk sanda kuma ga aza 100,000 200 shi ka aza su. Ya ce kai kaddara kai da arewa a baka 50,000, kai ma bagon asha a baka 50,000. To Allah ya saka maka da alheri.
To masu kallon mu, saƙo ne daga Alhaji Sani Germany masu kallon mu, wato shi uba ne na kowa da kowa ga madambatan nan, wato masu bikin ajan nan kaddara autan ɗan bunzan da Bahagon Washan sun durfafi Alhaji Sani Germany da shi President Tambuwal ɗin domin su yi godiya sakamakon shi ma ya ba su naira 50,000 50,000 masu kallon mu. Gashi nan sun durƙusa gaban shi Alhaji Sani Germany ɗin sun yi godiya. Ya da jinjina ga shugabannin Gurmaɗa na ƙasar Najeriya da kuma na jihar Sokoto sakamakon karramawa da suka bayar su ma ta award na wannan biki na ajo da suka turo sako tsibi-tsibi daban-daban wanda mu ma aka bamu, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai ne shege.
Bahagon Umarun Gurmaɗan kenan ya durƙusa ya yi gaisuwa ya gaida 'yan kallo masoya. Ga kuma shi ma a yi kullum ɗin nan shi ma ya shigo tsakiyar fili masu kallonmu. Ga shi nan ya ɗaga hannu ya gaida masoya shi ma.
A fara dambe. Ya ce ga ₦5,000 a baka. Sa'ar jini. Waɗannan ba su cikin waɗannan. To jama'a.
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan za a take a raba rana tsakanin shi Bahagon Umarun Gurmaɗan Da kuma a yi kullum ɗin masu kallonmu. Mai yalan bezan shine Bahagon Umarin Gurmaɗan daga ɓangaren Gurmaɗa, mai kore bezan kuma shine a yi kullum ɗin daga ɓangaren wato Jamus. Wannan wasa dai nake ganin bai taɓa haɗuwa ba a wannan jiha sai a wannan rana. Gashi nan a yi kullum ɗin ya cire ƙyallen da yake kansa. To Bahagon Umarin dai bai jira, wallahi ya tashi, ko ya bige dama shi ko a bige shi, bai tsoron faɗuwa masu kallon mu. To kun dai gani ko ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ayi kullun ya buɗe mai wuta, shi ma Bahagon Umarin ya buɗe mai wuta masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, tsakanin Alhaji Inusa mai agogo da shi da Alhaji Sani Jamani ake fafata wannan wasa. Ga dai Bahagon Umarin nan, ga dai Bahagon Umarin nan masu kallon mu, ga dai Bahagon Umarin nan, wallahi ya farmake shi, ga shi na shi ma ayi kullun din ya kai bugu ya janye. To ga dai wannan wasa nan, Bahagon Umaru da ayi kullun, Bahagon Umaru ba ayi kullun again, Bahagon Umaru ayi kullun, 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 Bahagon Umaru wallahi ya farmaki ayi kullun ɗin, ga shi da ayi kullun ɗin amma bai faɗi ba. Bahagon Umaru ayi kullun, ayi kullun, Bahagon Umaru ayi kullun, Bahagon Umaru ayi kullun, Bahagon Umaru ayi kullun, Bahagon Umaru. Alƙalin wasan ya ce a sha ruwa haka masu kallon mu. Wallahi an yi bakacen 'yan banza, an yi uwar watsi tsakanin Bahagon Umarin Gurmaɗan da kuma wato an yi kullun ɗin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga Bahagon Umarin nan a tsakiya, ga kuma wato shi ma an yi kullun ɗin a can gefe masu kallon mu. Wallahi masu kallon mu, an yi dai bakacen 'yan banza, an yi tunkuna makwaɗo masu kallon mu. Dan yau ba a kasu kawo duka. To ga dai masoya nan sun zo suna liƙawa Bahagon Umarin kuɗi masu kallon mu. Babu shakka an yi bakacen 'yan banza, an yi uwar watsi tsakanin shi Bahagon Umarin Gurmaɗan da kuma shi wato ayi kullun ɗin. To kowa dai masoyansa suna liƙa mai kuɗi a wannan gari na birnin Shehun jihar Sokoto. Babu shakka wato an yi bakacen 'yan banza. Ga dai Bahagon Umarin nan masoya suna liƙa mai kuɗi. Yusuf Yalo da kai da Agago da kuma Abubakar Kalambaina, kun dai ga yadda gwanin naku ya yi ƙoƙari. Ga kuma a yi kullum ɗin nan ya jawo Bahagon Umarin. Baya gashi nan ka da mutum. Ga sarkin yaƙin ciyaman na Gurmaɗa nan na ƙasar Najeriya, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, uban Amir da Amira, Sabiru Sada ya zo ya liƙa mai kuɗi shi ma. To dare dai yayi, ga Bahagon Umarin nan da shi da Abdullahi Ashafa yana ɗaga hannu masu kallonmu. Gida dai ya hargitse masu kallonmu tsakanin masoyan ayi kullum ɗin da kuma masoyan Bahagon Umarin, kowa yana faɗar albarkacin bakinsa. Da dukkan alamu sai dai gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu.